Barka da wannan rana, rana ta Lahadi. Yau ne in Allah ya yarda za mu tsayar da wannan daba na zangon Ankara gaba ɗaya, ma'ana Greater Accra Zongo Durbar. Na ji yau za mu tafiyar da wannan taro a nan Sabon Zango, filin Makola. Bisa wannan dalili muna kiran jama'a gaba ɗaya, kowa ya yunƙuru ya mana ya shirya, ya yi ƙoƙari ya zo a sharaka a yi wannan taro tare da shi.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku mai suna Musa bin Musa Naba Tigiri, sarkin nan na Musawa nan garin Ablekuma Central gabaki ɗaya, a ƙarƙashin jagorancin Sarki Alhaji Hamisu Bako, wanda nake wannan sarauta. Nake gayyata dukkanin Musawanmu na wannan gari na birnin Ankara gabaki ɗaya zuwa wannan taro namu mai girman daraja, taro na Durbar da kuma Hausa Day, wanda kowane shekara wannan gari ta saba shirya shi. Ina gayyato dukkanin kowa, Musawan gari gabaki ɗaya, kuma ƙarƙashin jagorancin babban sarkin nan namu Alhaji Isiyaka Suleiman, wanda yake da suna Naba Sigiri, sarkin wato Musawan Greater Accra kenan gabaki ɗaya. Muna gayyatar kowa zuwa wannan taro. Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa mu ga irin wannan taro haka lafiya. Amin.
A san da za mu tafi Imam Kasa Professor Usman Nuhu
Sharubutu. Doctor Dakatir Professor Sheikh Alhaji Usman Nuhu Sharubutu, the National Chief Imam of Ghana. Muna musu marhaba da zuwa wannan farfajiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Makaɗa, a daidai wannan lokaci muna son mu ga wurin nan ya yi shiru, don Allah. Masu kula da taro, a daidai wannan lokaci kowa zai zo, ba ma son a rako shi da kiɗa. In ya zo a bar ya zauna. Makaɗa, ku yi haƙuri. At this moment, the drumming should cease. Please ensure we have some sanity. We beg.
جبال شمم ذهبي النصيح شعرها أيما شممي وعقدت سده فيها ضرورة، إن الضرورة تعدو على الدم، وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة ما لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الآمر الناهي فلا غدو أبر في نعمي. هو الحبيب الذي النبي محمد، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
Jama'a makaɗa, malam ya zauna, don Allah ku watse, ku wa Allah da Annabi makaɗa.
Together. A tafa, tafa masa, ya ƙoƙari sosai. We appreciate you on this special day.
Akɛ agoo. Tswa ni omanye afee wɔnɔ. Ŋmɛnɛ tsitsi ahu eshi ni wɔta, wɔta Hausa shi yɛ biɛ nɛɛ. Dromɔ naa, wɔyɛ Osu fɛɛ jaase Nii Omantuo eyɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ, owo enɔ fioo ni wɔna bo. Nakai. Agbɛnɛ wɔyɛ Nii Akapɛ, Osu fɛɛ oblahii, lɛ hu amɛhiɛnyiɛlɔ, lɛ hu eyɛ biɛ. Ofainɛ, ani wɔna bo. Agbɛnɛ, kɛ akɛɛ Osu lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baafã gbɛ yɛ Ghana, bɛ jɛ kɛ Osu, embassy fɛɛ embassy lɛ, Osu eyɔɔ. Independence Square, Osu, Stadium, Osu, nɔ fɛɛ nɔ, Ghana fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ yɛ Osu, ministries fɛɛ, Osu. Dromɔ naa ni ayawo Osu nɔyaa manyɛ. Ni ayawo lɛ, awo lɛ kɛjɛ Zongo. Osu fɛɛ, amɛnɔ fɛɛ nɔ feemɔ, amɛnɔyaa manyɛ ni ayawo lɛ, ayawo lɛ kɛjɛ Zongo. Anɛ, lɛ ji Naa Odofole nɔyaa manyɛ, kɛ eyɛ biɛ ni eha wɔna lɛ. Zongo, he ni ejɛ ji Abokiango Dodo, jɛmɛ ejɛ. Osu fɛɛ yɛ biɛ. Hausamɛi yɛ wiemɔ ko, amɛkɛɛ aboki barao. Aboki barao. Mɛni miitao mabi Malam Usman sane. Aboki malami? Aboki barao. Malam Usman, aboki malami?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da mu shigar da program da ke gabanmu, da mu fada. To, ina ji kan mu shiga laifi.
Babban sarkin zangon Ankara, Mai Martaba Alhaji Yahaya Hamisu Bako, babban limaminmu na ƙasa, our Grand Mufti and the National Chief Imam, our revered chiefs and respected chiefs, including the big delegation from Kumasi and the various chiefs and leaders of our communities from the various parts of Accra, Niimɛi, Naamɛi, magajiyoyinmu da manyanmu duka, muna muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan nawa ragaman yau shine wai in gani yadda zan kokarta kake kawo tarihin zuwan Hausawa kuma wato ya zama mafarin waɗannan.
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Malam Bahaushe fara tako ƙasa Ghana, har ya zamana wannan ya haifo mana alheri, shine me? Shine kowane kusurwan Ghana mun samu unguwan nan da ake kira Zango, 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 Zango. Okay. I'm going to begin with an adage, an age-old Hausa adage, which goes like this. Duma mai yaɗa iri nisa. And what is duma? Duma is a creeping plant which quickly would cover all over the place. And this saying of our ancestors has been an age-old one over centuries and centuries ago, because it clearly identifies the way the Hausa-speaking peoples have spread all over West Africa. And throughout West Africa and for hundreds of years, people have moved to trade and for other purposes, resulting in the creation of new communities. In due course, such communities become their permanent abode and eventually have become their permanent home. This marked the beginning of the creation of the Hausa diaspora spreading across West Africa. As per a recent survey by Haɗin Kai Hausa da Hausawa Foundation, Which is a global organization of Hausa-speaking people with headquarters in Kano, northern Nigeria. Membership of this association has gone beyond 42 countries. There are Hausa communities in 42 countries across the globe, and to the surprise of many, Hausas have spread even beyond West Africa. We have communities in Uganda, in Tanzania, in Kenya, in South Sudan, in Sudan, not to speak of the West African countries of Burkina, Niger, Mali, et cetera. Wato, na soma ne da wani su illa su zo su watsa addinin Musulunci kuma su karantar da addinin Musulunci, su karantar da mutane. To kan haka, kaman namu zangonmu na Accra ga, wato malamai ne suka kafa shi. Kuma muna nufin wannan malaman nan uku da muka san su cikin tarihin littafi da yawa akwai su, Malam Na Inno, Malam Bako, babban ɗan shi namiji, da kuma Malam Garba. Kuma wannan zangon mu an kafa shi ne 1881. Shi ne yana nan wannan zangon yanzu shi ne Zongo Lane. To amma mu sani fa, mutum ɗaya bai kafa unguwa, ko mutum biyu ba su kafa unguwa. Tare suke da manya-manyan manyan gidaje, kamar gidan Kadiri English, kamar gidan Buraima, wanda ya zama sarkin Yarbawa, da duka mun yana cikin littafi, yana cikin tarihi. Kuma garuruwa kamar su Lagos, kamar su Elmina, su ma malamai da 'yan fatauci sun kai wurin tun kafin ma Bature Ingila ya zo nan ya mallaki Gold Coast. Domin Turawan farko suka fara zuwa nan. Sai Portuguese da suka zo nan wurin shekaru kamar 160 da, kamar 600, 600 suka shige, lokacin da an kafa zangonni wurin Cape Coast da sauransu. Sannan Kumashi, shi kuma Kumashi kuma malamai suka kafa zango. Kuma mun samu cikin tarihi cewa kaman zangon farko a Kumashi an kafa shi ne wani unguwa ana kira Umurum. Wato yau kamar shekaru 163, in 1860, a zamanin mai unguwa Sarki Malam Madugu, bayan shi Sarki Malam Tuni, bayan Malam Tuni Sarki Malam Usman. Malam Usman ya zama shine wato sarkin zango na uku da ya zamani a zamanin mulkin Bature. Ok, bale. Ok, bale. To ana nan bayan Sarki Usman, sannan zamanin Malam Sallau, wanda shi ma wato ya kawo ci gaba kwarai a nan zangon Kumashi. Kamar batun salanga, shi ya kawo salanga ba haya. Da wanda ma ake yi, shi ya kawo salanga, ya zama gwadi ma Kumasi Traditional Council a lokaci. Ya zama akan kashi uku ne. Kashin farko su ne watan 'yan fatauci, traders, wanda ke zuwa a kafa. Suna zuwa ne kuma kan dawakai, kan raƙumai, kan jakai da sauransu. Irin jakan da wanda wato aka yi musu kiwon, da irin kiwon ko kulawa da yadda za su yi wannan irin dogon hanya tafiya da ake yi. Kan haka suka iso nan ƙasan Ghana. Saboda haka nan ƙasan Ghana, saukan Bahaushe nan ƙasan tudu ne. Don waɗannan hanyar nan ke kawo su garuruka kamar Salaga, su Daboya, su Gambaga, su Buipe da sauransu. Ya ce a cikin wani lissafi kuma da muka bincika, wani babban masanin archaeology, archaeology ne aiki fannin ilimin nan da ake gine-gine a iya tabbatar da shekarun zama ko unguwa ko gari. Shi ne ana kiran shi, ya mutu ba shi duniya, Professor James Anquandah, ya nuna cewa kaman, wato a bincike da ya yi, ya tabbata cewa kenan, cewa wato Ƙetare, wani gari Ƙetare shine zangon farko da Bahaushe ya fara kafa zango, kuma yana cikin ƙasan tudu, Northern Ghana, not in the Middle Belt, not in the South. To ba laifi. To wannan Ƙetare, wannan gari da ake kira Ƙetare, abin bakin ciki shine kaman a zamanin da muka samu independence, mun tuna aka yi Abin ga Akosombo saboda neman tattalin wutan lantarki. To a lokacin nan ruwan ya faɗaɗa, ya shafe garuruwa da yawa, har da ƙetare ma shi ma babu shi. To amma a lokacin nan kafin a ƙara aikin, garuruwan da aka san ruwan zai shafe su, sai aka tada su, aka koma da su wani ƙetaren daban. Ƙetare kuma kalmar Hausa ne, yana nufi across, kamar a ce ƙetaren titi ko ƙetaren rafi. Kan haka aka ba garin wannan suna. Bayan shi, sansanin Mangu shi ma babban zango ne a lokacin nan. To amma idan za mu tuna wasunmu ko kuma cikin takardun tarihi mun karanta, za mu tuna cewa kamar kafin Kwame Nkrumah ya samu independence, sai da aka yi wani ƙuri'a a cikin Volta Region, a nuna ko suna so su bi Ghana ko kuma su koma cikin Togo. To a lokacin nan sai muka yi asaran sansanin Mangu. Yanzu haka ya koma cikin yankin ƙasan Togo. 'Yan fatauci su ne malamai. Malamai kuma suna barin gida ne ƙasan Hausa, Katsinawa, Kanawa, duka ne, duk irin Bahaushe duka. Sai su nufato yamma su zo nan ƙasan Gold Coast. Tun ma kafin a kafa Gold Coast. Ya je ƙasan Hausa, ya je ya lura cewa kaman a nan a lokacin akwai sojoji ƙwararru wanda wasu ma an kai su ƙasan Turai koyo aiki. To kan haka lokacin Turawa a nan ƙasan Ghana sun yi, sun yi, sun yi, sun yi su ciyo Ashanti, kowane lokaci sai su kasa. To shi da suka ce ba da za a yi sai dai an haɗa da baƙaƙe kamar mutanen Ashanti. Kan haka sai suka kawo kakan kakanninmu in 1872. Aka kawo su nan, wato kuma sun zo ne da jirgin ruwa suka sauka nan Accra, aka aje su daga Labadi wurin Cable and Wireless. Sannan aka kai su Cape Coast, aka kai su Elmina, ya zo kamar barikin su. To su waɗannan su ne suka zama tushen Ghana Armed Forces. Domin aka zo aka form Gold Coast Regiment. Shi ne har yau sojoji kakan kakanninmu su ne mafari, su ne sanadai. Sai a mana gafara, nan za mu tsaya saboda akwai sauran haraka gaba.
Sarki uban musulmi Ghana, ko sun kai ba zai yarda. Shehu Malam Usman, kana tsoron Allah, malaman ƙasa suna tsoron ka. Allah ya ƙara ma imani dan Malam Sharubutu. Sarkin musulmi na ƙasa, Allah ya ja zamanin ka. Ko iya gida ya koya, dare jikan Malam Halilu, dare jikan Malam Halilu, dare jikan Malam Halilu. Tauri shi ka iya da shi ka saba, tauri ka iya da shi ka saba. Tauri ko sana'a mutuwa, tauri ko sana'a shawa. Wacce ba wuce da ta ƙare. Dan zuba shi ka hawa, dare kai mana ce. A san mutum a san ciniki ne. Alhaji Harisu, ɗan liman jikan liman. Alhaji Harisu, ɗan liman jikan liman, ko iya gida ka, hututa. Ɗan liman jikan liman, ka biya, ka biya. Ka biya. Ina mai ci ga goro, ina mai ci ga goro.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. A tafa, tafa, tafa musu, a tafa musu, haba. Mun gode sosai, mun gode. Za ku sake zuwa, za ku sake zuwa. Shi ne yake a madadin tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama, mun sake acknowledge.
To, alhamdulillah, tare da mu akwai Alhaji Ibrahim Muhammad, the Bisa Ambassador of Ghana. Alhaji Ibrahim Muhammad yana tare da mu. Muna tare da sarkin fadan Bisa na Greater Accra, Alhaji Muniru yana tare da mu. Muna tare da Alhaji Adam Borno.
Thank you.
Sarkin Zamfarawa na Akwatema yana tare da mu wannan wuri. Muna tare da Alhaji Jibrin Ibrahim yana tare da mu wannan wuri. Muna tare da sarkin Adarawan Dakuma, Alhaji Jibrin Ibrahim. Mun gode, Allah ya saka da
Muna gaida kowa da kowa, sarakuna, limamai, manya, duka wanda suka halarci wannan waje, muna cewa Allah ya saka muku da alhairi, Allah ya biya ku, Allah ya bar mu tare, abin da muka sa gaba Allah ya sa mu cimma buri. Dukkanin wayanda suka taimaka kan wannan lamari, 'yan zango da 'yan wajen zango, dukkanin ku muna cewa Allah ya saka da alhairi. Mun gode, Allah ya biya, Allah ya taimake mu duka, Allah ya gwada mana sabon shekara, Allah ya gwada mana baɗin baɗaɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Selo! Selo!
Mun gode.
الصلاة على النبي الكريم.
Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Hafiz Sani, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Martaba Samarin Accra, Alhaji Abdulsalam Suleiman Kirango yana tare da mu wannan wuri.
حي على الفلاح.